Jami'an tsaron da suke kula da shige da fice na babban birnin ƙasar Mali Bamako sun kama wasu mutane guda biyu wanda ake zargi sun ɓoye bindigu cikin buhunan gawayi lokacin da suke ƙoƙarin shiga da su babban birnin ƙasar. Wani babban aiki wanda ya ɗauki hankalin mutane duba da irin yadda masu fasa kwabri da shige da kayayyakin da ba su dace ba cikin ƙasa suke ɗaukar sabon salo da hanyoyi na daban. A ci gaba da ziyarce-ziyarcen da shugaban ƙasar Benin yake cikin wasu sassa daban-daban na ƙasashen Afirka, a yau ziyarar tashi ya yada zango a ƙasar Mali bayan da ya ziyarce-ziyarce a ƙasashe guda biyu na AES, Niger da kuma Burkina Faso. A yau ziyarar tashi ta karkato zuwa ƙasar Mali, inda ya samu tarbe na musamman daga takwaran shi General Assimi Goita bayan da aka yi mishi kyakkyawan tarbe da kuma ababe na musamman. Ga dai yadda ta kasance a tarbe ko kuma yadda aka tarbe shi cikin yanayi na girma da arziki da kuma ababe na al'ada wanda ƙasar Mali ta tanada. Ministan Interior na ƙasar Nijar, General Tumbu Muhammad, ya karɓi bakuncin sabon jakada ko wakili na Bankin Duniya a ƙasar Jamhuriyar Nijar a ofishin shi da yake babban birnin ƙasar. Wannan shine ganawa ta farko tsakanin ɓangarorin guda biyu, ganawa ta sanayya da kuma wato nuna irin shirye-shiryen da Babban Bankin Duniya yake da shi wajen ci gaba da yin aiki kai da kafaɗa da hukumomin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ziyarar ta Mr. John ta ƙara jaddada aniyar Bankin Duniya na ci gaba da faɗaɗa aikin shi duk da cewa ya ɗauki hutu ko tsawon lokaci bai aiki ba a shekarun da suka gabata a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma yanzu Babban Bankin na Duniya a shirye yake aiki yadda ya kamata fiye da yadda ya a shekarun da suka gabata a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma, Babban Bankin Duniya ko shugabannai na Bankin Duniya sun bayyana ƙudurinsu na yin aiki yadda ya kamata a cikin ƙasar Nijar da kuma faɗaɗa ayyukansu zuwa mataki na gaba, haka zalika da yin aikin da suka sha bamban da wanda aka ringa yi a shekarun da suka gabata. A tattaunawar da ɓangarorin guda biyu suka yi, sun tattauna muhimman batutuwa wanda suke da alaƙa da Babban Bankin Duniyar da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda wato babban jakada na Bankin Duniyar a Nijar ya bayyana cewa Babban Bankin Duniya a shirye yake ya ci gaba da tallafa ma Nijar wajen ayyukan raya ƙasa da wasu buƙatu wanda suka sha bamban da wannan. Wannan dai na nuni da cewa tsakanin alaƙar ɓangarorin guda biyu tana ci gaba da inganta, kuma ɓangarorin guda biyu sun yi farin ciki da yadda aka gudanar da wannan zantawa ko tattaunawa ta sanayya tsakanin ɓangarori guda biyu a ranar yau. A ranar 7 ga watan nan da muke ciki, wato ranar Lahadi idan lissafin ya tafi daidai, hukumomin da suke sanya ido wajen shige da fice a babban birnin ƙasar Mali Bamako suka bayyana nasarar kama wasu bindigu wanda aka kama a cikin bahunan gawayi kamar haka.
Duk da cewa rahoton bai yi dogon bayani akan yadda aka kama kayayyakin ba, sai dai jami'an tsaron sun matsa kaimi wajen sanya ido akan duk abubuwan da ake shiga da su babban birnin ƙasar duk tun bayan abin da ya faru a 25 inda suka gabata, wato babban hari na kungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan kuma ya ƙara tabbatar da yadda jami'an tsaron na ƙasar Mali suke ci gaba da sanya ido a matakin ƙarshe wajen bincike don wasu ababe da za a iya shiga da su cikin birnin ƙasar, ko da kuwa abu ne wanda ake da tabbacin cewa mawuyacin abu ne ya zamanto hatsari ga tsaron ƙasa. Wannan kuma ya ƙara bayyana yadda masu aikata laifi ko fasa ƙwaurin miyagun makamai daga wasu wurare zuwa wurare a cikin ƙasashen Sahel yake ci gaba da ɗaukar sabon salo. A da kowa ya sani fasakori ana yin shi ne ta hanyoyin da basu dace ba, kama daga shiga da kayayyaki ta barauniyar hanya ko kuma shiga da su ta wasu hanyoyi daban-daban. Amma a halin yanzu ana musu wani ɓoyo na musamman wanda ƙwarewar jami'an tsaro ce kawai da taimakon Allah subhanahu wata'ala ne da ƙwarewar jami'an tsaro kawai zai iya kuɓutar da wannan kayayyaki ko zai iya sanya wannan mutane masu aikata laifi su faɗa kumar hukuma. Kamar yadda aka bayyana da wata ƙaramar mota wadda ake wato wadda aka ciko ta ko aka ɗoro mata gawayi matsayin bahuna-bahuna da zummar za a kai shi domin yin amfani na ci gaba da wato more rayuwa a cikin birnin ƙasar, sai kuma jami'an tsaro suka ga abin akwai ayar tambaya. Lokacin da suka tsawaita bincike kuma ana zazzage bahuna, sai aka tsinci wato ƙananan bindigu a cikin bahunan gawayi lokacin da aka ɓoye su. A nan take aka kama mutane guda biyu wanda ake zargin cewa su ne suka shirya wannan ababe. Ba dai bayyana a hukumance ba dalilin da ya sanya aka shigo da wannan kayakin, sai dai duk ana ganin abu ne wanda yake da alaka da ci gaba da faɗaɗa harkoki na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ake yi ko da wasu makiya ƙasa suke a faɗin ƙasar. Kuma wannan ya sanya jami'an tsaron sun ƙara sanya ido musamman ma a iya wato a madakatar jami'an tsaro na shiga manyan birane har ma da wasu wurare kafin ka zo babban birnin. Kamar yadda masu iya magana suke cewa da ɗan gari akan ci gari. Makamancin wannan abubuwan su ne suke kawo mana cikas a yaƙin da muke da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wasu suna daga wata uwa duniya suna tsara yadda za a ringa gudanar da tsaro ko kuma yadda za a ringa lalata ƙasashenmu ba tare da shiri ba da kuma taimakon wasu 'yan uwanmu wanda su kansu sun sani abin da suke ba daidai ba ne ba. Wasu suna cewa duk lokacin da kaga Bayahudi ya gudu ya bar abu ko ya dangane ya bar abu, to ya diba ne babu wata hanya ko dama wadda za ta bashi damar mallakar wannan abu. Saboda haka wannan yake ƙara nuni da cewa har zuwa yanzu tsugunau bata ƙare ba, an sai da kare an sayo biri. Aikin da jami'an tsaron suke ba zai taɓa yin tasiri ba 100% har sai al'ummar ƙasa sun fahimci muhimmancin aikin kuma sun yarda za su ba da goyon baya kuma a yi aikin 100% da taimakonsu. Ina nufin cewa dole sai 'yan ƙasa sun guji aikata duk wasu abu wanda zai zamanto taimako ko tallafi na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ta kowace hanya, ya zamanto mun guje ma taimaka musu ko tallafa musu akan wannan ayyuka. Mu zamanto masu taimaka ma jami'an tsaro akan duk abin da muke da damar iya taimaka musu, in ma bayanai, in ma daina aikata duk wasu laifuka. Ka zamanto wanda zaka guji aikata laifi, shi kanshi babban taimako ne zaka yi ga ci gaban ƙasa da kuma nisantar aikata laifi. Babban taimako shine kuma ka bayyana duk lokacin da kaga wani abu wanda baka yarda da shi ba, wato wannan za a iya kiran ka da soja ba ce ni. Wato a matsayinmu na civil dole ne mu aiki yadda ya kamata a matsayinmu na 'yan ƙasa masu ƙoƙari ko son ganin ci gaba da zaman lahiya ya wanzu a cikin ƙasashenmu, kuma wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu bi domin mu ga mun tabbatar da hakan. Baya da hakan kuma jami'an tsaron ƙasar Rasha wato Africa Corps da kuma Fama sun yi wani aiki wanda ya tabbatar da ci gaba da inganta tsaro da suke na kama wasu manyan bindigogi da aka karan da wasu ababe na aikin wato ta'addanci da ake a arewacin ƙasar, haka zalika da babura kala daban-daban. Al'amarin ya gudana a ranar jiya Litinin, wato 8 ga wannan wata da muke ciki. Cikin ikon Allah jami'an tsaron sun bayyana wannan nasarar a cikin ɗaya daga cikin manyan nasarorin da ake alfahari da su a baya-bayan nan. Kuma wannan ya ƙara nuni yadda jami'an tsaron suka tsaya kai da kafaɗa wajen tabbatar da ganin bayan kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a arewacin ƙasar, duk da cewa wasu daga cikin jami'an tsaron sun bayyana cewa wannan somin taɓa ne, musamman a duba da irin shirin da suka yi na ganin shafe kowane irin tarihi na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar.
Dubi 'yan jami'a sun zo su ga ayyukan da muke nan muna yi a nan Keta, domin suna gani bisa réseaux sociaux ƙoƙarin da duk ake na ana bada kowane lokaci. Mata na kawo nasu, matasa su ne gaba, masha Allah. Ga wakilinsu nan babbanmu na CCR, masha Allah, Allah Ubangiji ya biya su da matasan shi da a tare da shi da abbaye gare shi da matan ga da mazan ga da duka sun ka yarda da shi, daga ya huto sun huto. Kenan wannan abu ma wani babban arziki ne. Kenan shi muna ce mishi vraiment Yana da jagoranci, masha Allah, kuma yana da leadership ɗin shi, masha Allah, kuma mutum ne mai haɗa al'umma. Wannan ne ake so. Mutum in ka zo cikin wuri ka haɗa al'umma, in kana nan kowa yana jin daɗin zuwa. Shi ne muke so kuma shi ne ake hange, kuma masha Allah shi yana incarner shi. Allah Ubangiji ya biya shi. Wannan yana nuna kishin shi dan al'ummar Keita, yana nuna kishin shi dan ƙasar Nijar gaba ɗaya. Shi ne muke son kowa nan ga ya kama shi ma ya duba ya yi kwaikwayo. Menene za ka iya yi da mutane duk suna iya kewaye ka? Sai ka riƙe gaskiya ko? Sai ka riƙe kuma babban abu shine hankuri. Shine da mu da ku duk mun ka sha har mun ka kai ga wannan. Gashi nan da zai unhwanin duka al'umma. Yana Allah Ubangiji ya biya. Kun ga kuma yau baƙin ga namu da sun ka zo, su suna da ilimin su da za su kawo su ƙara cikin wanga aiki da mun kai, don wanga aikin ya jima ana unhwani da shi. Kun ga unhwani ya fara tun yanzu, ga forage nan an zo ana ta kafawa, ana ta kafawa. Da ba mu yi aikin ga ba, mutane ma sun zo nan. Sai dai a biyo a wuce ko? Kun ga yau an gano, masha Allah, wuri ne wurin neman arziki, wuri ne wurin neman, wurin tanidawa, wuri ne da zai iya unhwani. Ga ana sa arziki ciki, ana kafa forage, forage, ana ga huddo ruwa. Kenan aiki déjà tun yanzu ana ga shirya shi. Kenan kun ga tun yanzu, alhamdulillah, da mu da ku duka mu gode ma Allah. Allah Ubangiji ya sa ma aikin mu albarka. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya biya ku. Kuma su kuma za su kawo nasu ilimi su sa, za mu biya wanga aiki kamar nan da tsawon shekara 5, shekara 7 har 10. Allah ya ba mu rai da lahiya. In babu mu nan ma, mun yi abin da wa'ansu in sun ka zo, wa'anda za su zo su iske wanga aiki, su ma su bi shi da suivi, su bi shi da kula, su bi shi da entretien. Ko ba haka ba? Kenan alhamdulillah, mu tun yanzu alhamdulillah, buƙatar mu ta biya. Alhamdulillah, Allah ya biya ku. Wanga mun nuna musu baƙinmu, wanga hwarau ne. Wanga hwarau ne. Mun gyara wurin da za a zo a yi noman. To in an yi noman, ai abinci za a huddo, abincin ga kuma kala-kala. Aya, tumatiri, albasa, masara, hatsi, alkama, dawa, kabewa, dukansu kuma muna nan muna karatu kaɗan-kaɗan da mu da matasa da mata. Yaya za mu yi mu sarrafa su? Tunda in sun wuto, mun ce ba mu ƙara saida ma nasaru, su je ƙasashen su suna sarrafawa, suna maido muna, suna saida muna da tsada. Shine ma'anar refondation. Ba mu yarda ba, ba mu ƙara bari ba su ɗaukar arzikin mu su tai suna arziki da shi. Sai dai mu mun kai wahala, manoman mu sun kai wahala, da mu mun kai wahala, mun kai dashe ya huto, kuma mu za mu sarrafawa kuɗin nan su unhwane mu, garuruwan mu su tashi. Albarka ta shiga cikin garuruwa, garuruwa su tashi. Shine ma'ana refondation. Abun da an namu, kan mu ga karamcin shi, kan mu rena shi, shine arzikin, shine unhwanin, saboda shi suke son zama tare da mu. Ba mu ba suke so, wurin mu suke so, arzikin mu suke so. Yanzu mun gane, mu gyara, mu tanida, mu saida, al'umma ta yi unhwani. Shine muke ga yi. Kuma yanzu muna ga karatu da mu da ku duka da matasan mu, a yi transformer, kuma mun kawo, mun yi kasuwar baza koli, mun yi transformer kenan, a yi kasuwar baza koli da za a saidawa, kowa ya ga abubuwan da akwai, arzikin da adda kwai, a saye, al'umma duk ta yi unhwani. Kun gani ko? Masha Allah. Bisa kan noma an yi ƙoƙarin, bisa kan kiyo ma haka nan ne. Muna nan ga gani yanda za mu yi ai kiwon zabi da kaji. Kun ga nan ga akwai zabi, akwai kaji. Muna da, kun gani, a Tamaske wanda ga yin kilishin zabo. Kun gane shi wurin foire, ya zo ga foire, kilishin zabo. Kenan muna da dama mu yi conserver nama. Ana yin kilishi na shanu, naman shanu, ana yin kilishi na kaza, ana yin kilishi na zabo a nan Keita. Kenan kun gani, masha Allah, chaîne de valeur in duka ne, na noma da na kiyo. Za mu yi kiyo, za mu sarrafa, za mu yi conserver, za mu saida. Haka kuma noman za mu nomo, za mu sarrafa, za mu saida. Wa ga hin mu kuma? Babu shi. In Allah ya yarda.
Yau dai kun ga gashi hilin Tamfa. Hilin Tamfan da jiya wanga huri bai tsayuwa sam, saboda ƙayoyi da cawa, bai hanguwa. Yau gashi mun maida shi makaranta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko nan an ka tsaya, guri ya cika. Domin Madame la Préfète dama jaruma aiki ta, tarihi ya nuna haka nan, wa'anda sun ka bibi tarihinta. Kuma kakin ta taso nan ta hito daga wata jiha irin waga inda ta yi aiki na musamman, kuma al'umma sun so ta ci gaba, amma Allah shi ya kiro mana ita, ya kamo ya zamnashe ta ita nan tare da taimakon manyan magabata irin su mai girma mai daraja Général d'armée Abdourahamane Tiani da kuma minista ɗinmu na cikin gida mai girma Général de Division Mohamed Toumba da kuma gwamnan jiha Colonel Major Amadou Moussa Suleiman, waɗanda sun ka jajirce kuma aka zaunasar da ita bisa kujerar jihar Keita domin jagoranci. Tun rana da ta zaka, kamar yadda ta saba aiki, ta yi zamne ta gaza kwana, ta yi zamne ta gaza ci, ta yi zamne ta yi ciwon kai. Wai ni mina na za ni, bai kamata ba mu zauna cikin biro mu sha sanyi, mi za mu yi ma al'umma? Haka kuma ta zauna tare da magabatan da duk suka nan da waɗanda ba su samu zuwa ba ma, an ka ba da shawarwari daban-daban, inda daga ƙarshe ta hito hilin daga daji tare da wakilan kowa da kowa da annan ga zamne, na 'yan horar hula, na mata, na matasa, na wakilan ma'aikata, inda duk sayar ta kewaye département inga domin ganin mi aka da buƙata. Daga ƙarshe aka yanke za a yi aikin tamfa. Za a yi aikin tamfa domin aiki na wanda cikin shi kowane ayyuka suna nan. Ranar farko da an ka busa mishi rai za a yi shi, kowa ya kace, wasu zawo ya kama su. Ni ni faɗi ga magana. Ta ƙaƙa na za a yi aikin da da rabin miliyar an ka yi shi, ku kun ba ku da komi sai miyan bakin ku. Amma sai ta ce, mu muka da arziki saboda muna da zuciya, mu muka da arziki saboda muna da hannuwan, mu muka da arziki saboda muna da tsohin ma'aikata, kuma muna da matasa, muna da mata, muna da manoma masu kishi, sannan muna da diaspora daga sauraron mu, kuma ga magabata, kuma kowa ya reda. Ko tashi za mu yi shi. Wannan ya sa aka kiranyo technicien wanda génie rural Malam Ada ga shi nan ya koma shi ma jeunesse, saboda gaga da yana tiya ta a hankali a hankali, yanzu ya yi ƙarfi saboda wata 4 na aiki. A taɓa shi. Ya yi aikin takardu ne shi aljanin daji. Ya komo dajin ya yi aljanancin kamar yadda an ka kere suna ne. Ya yi muna rubuce-rubuce wanda mun ka ce to bisan su za mu tahiya. Sai dai wata 4 na wanga aiki ya nuna mana cewa ya yi muna rubutu na don mu gane ina za mu, amma da ƙarshe shi cikin kai ne ya san nesa za mu. Ko yau ga mun zaka nesa. A gaishe ka sarkin aiki. Aiki ba shi sai da kayan aiki. Abu na farko shi na an ka haɗo kan al'umma kamar da kun gane daga ta ya nuna muku da suna nan. Wakilan kowa ya ba da shawara a ƙaza mai, saboda bayan mun sa hannu akwai wani aiki bai yi sai da kuɗaɗe. To wa'annan kuɗaɗe ya ƙaza mu tara su, sai muka buɗe babbar gidauniya wadda kowa yana iya kawo gudunmuwa ta a sa ciki, wadda trésorier yake ajiyewa. Kun ga daga nan na da a gwada mutane hanya Madame la Préfète gata, ita ɗauki salaire ɗinta gaba ɗaya ta zuba zubin harko don kowa ya zuba nashi. Sannan duk sauran mutane sun ka biyo baya. Sai an ka dutse, sai an ka ƙasa, sai an ka minana. Har yanzu Madame la Préfète ta tashi da kanta ce a sa mata mota gaba. Matasa mata ku taso ku bi ni. Da hannun ta ɗauki dutsen harko an kaɗa mota, kuma sai da an cika mota ga ta tsaye.
Kishin mata haka nan.